Barka da zuwa kujerar Tsakar Gida TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karanka na farko a shigowa wannan gida, to kai ƙoƙari ka mana subscribe, kana ka latsa ƙararrawar sanarwa. Rahoton da yake zo mana, wato na gidan jaridar BBC Hausa, sun tattauna da jarumar wasar Hausa, wato Rashida Mai Sa'a, yayin da take cewa da ta je ƙasar Dubai ƙwara ta je Nijar za ta ga raƙumma. Yayin da 'yan Nijar su kuma ransu ya fusata, masu hankali na cikinsu suke nuna mata ta yi abin da ba daidai ba, da ta fito ta ba da haƙuri. Yayin da masu hankali daidai da irin nata suka fito suka mayar mata da martanin da za ta ganewa, wato na ashar. Yaya wannan ba shi ne karo na farko ba, wato 'yan wasan Hausa da suke cin mutuncin ƙasar Nijar, kama da irin su Jamila na Gudu, Lawal Ahmad, sai wannan ita Rashida Mai Sa'a. To duk wancan lokaci babu yanar gizo-gizo, matasan Nijar ba su ce komai ba, sai a wannan gaba yayin da suka ji ba za su iya haƙuri ba. Abin da muke roƙo dai, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasashen namu duka guda biyu, wato Nijar da Najeriya, uwa guda, al'umma ɗaya, uba guda. Wato ga rahoton BBC da suka tattauna da Rashida Mai Sa'a.
Ko Paris shine duk na san wa'annan guraren hutu, amma ni ba da in je Dubai na huta, ai gwara in je Nijar don zan ga raƙuma.
Barka da zuwa kujerar Tsakar Gida TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.